Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. An yi amfani da faifan A Yi Mana Aure na Auta MG Boy a wajen numfasawa a cikin wannan littafi. Tanimun Magaji, da fata za a yi mana lamuni. Tanimun Magaji.
Tanimun Magaji sashi na biyu. Tanimu ɗan Magaji ne. A hankali Tanimu ya tashi a gidan Magaji, ya saki jiki, hankalinsa ya kwanta domin babu bambanci tsakaninsa da 'yan uwansa ɗiyan Magaji da Garka. Yaran sun ɗauke shi babbansu, har yanzu ba ɗayansu da zai ce ba uwa guda uba guda suke ba. Hasali ma duk gari an ɗauka Tanimu ɗan Magaji ne. Waɗanda suka san mafari ba su damu ba, har cewa suke ɗan Magaji ne na cikinsa. Yanzu Tanimu na cikin shekararsa ta ƙarshe ne a jami'ar Badowa, yana karatun digiri na farko a fannin ilimin gidaje da abin da ya danganci gini. Wannan karatu ne shawarar ubansa, domin yanzu mutum ya koyi karatun sana'a ya fi ya koyi karatun aikin mulki ko na zaman jama'a, in ji Magaji. A Badowa Tanimu ke kwana, ya samu ɗaki ne inda yake biyan haya. Da zarar ya taso daga makaranta yakan tafi wajen ƙwadago, duk abin da ya samu, kwaɓin siminti da ɗaukar bulo da yaron mesin da buga bulo da kwashe rairayi ko tsakuwa idan mota ta kawo su da sauransu. Tanimu mutum ne da baya son roƙon mutum abinsa, mutum ne mai alkunya da taskai. Idan babu aikin gini yakan zauna gun wani abokinsa a Haska da ke da kantin gyaran lantarkin mota a shiyyar Kanikawan Ramin Kura. A nan ya koyi kanikancin riwaya. Shi kam hannun biri ne, da haka yakan biya haya, ya yi tufafi, ya dafa abincinsa har ya biya wa uwarsa da ubansa da ƙannensa wasu buƙatunsu. Tanimu kam bai komawa gida hannu sake, yakan riƙo wani abu wa mutanen gida, kowa da nasa. Ko ubansa baya gari sai an aje masa nasa. Magaji kuwa na jin daɗin haka, yakan ce wannan ita ce albarka da kowane uba yake so ya gani ga ɗansa. Ko bayan raina Tanimu na iya riƙe gida, in ji Magaji. Tanimu baya yawon samartaka. Idan dai ya tashi daga makaranta to yana wurin ƙwadagonsa ko a wurin kanikawa ko kuma a ɗakinsa yana hutawa ko duba littattafansa. Idan ko aka ce 12n dare ta buga to Tanimu yana bisa littattafai sai da ƙarfe 5 lokacin kiransa assalatu. Shi kam karatu bai bashe shi ba, malamansa na ji da shi, wasu 'yan ajinsu kuwa sun sakan masa. Yau makon farko a zangon farko na sabuwar shekarar karatu. Tanimu tare da abokinsa na Baciri wanda ke karatu a tsangayar karatun lauya suna takawa ne ƙasa zuwa makaranta. Sun ɓullo wa makarantar ta ƙofar yamma domin a nan ta fi kusa da masaukinsu. Wannan ƙofa ba ta da hada-hadar mutane kamar ƙofar gabas ko ƙofar mata. Waɗannan masu cunkoson mutane da abin hawa ne. Suna karyo kwana sai suka lura wasu samari na takurawa wata yarinya, sun kara mata mota wai ta shiga. Ba wanda ya ce da su kanzil daga cikin jami'an tsaron ƙofa. Yarinyar wai ta ci ado, tufafinta duk sun kama jikinta, ga su lahe-lahe, duk da tana cikin abaya ja, amma saboda zafin jikinta da rashin kaurin abayar har kwancin mamanta da ɗuwawunta sun fito fili. Duk wanda ya dube ta zai ga ko bante ba ta saye da shi. Kanta wayam, ba ta saye da ɗankwali. Ta yi kitso irin na arna, mutum ba zai ce da ita Bahaushiya, Kirista ko Musulmi. Hular abayar ita ce ɗan kwalinta. Takurawar da ake mata daga wani saurayi ne siriri kamar zanƙarlo. Yarensa na tanya shi wannan tara-tara wai sai yarinya ta shiga motarsa. Da ganin su Tanimu tafe, yarinya ta gudu zuwa gunsu ta laɓe bayan Tanimu, don haka dole ya sa bakinsa ya tambayi yarinya ko lafiya. Yarinyar ta faɗa masa samarin na haddabarta domin ta ƙi amsa gayyatar su zuwa bikin daji, suka hana ta shiga motarta. Saurayin ya ce wa Tanimu, yarinyar nan ta motsa sha'awata ne, don Allah dube ta, ga ta da tsayi da kyau, jikinta ƙirar kalangu, ƙirjinta kamar za ta zubar da su, son kowa ƙin wanda ya rasa. To in har tsagera ce, ina son ta da abota. Ina so ta rinƙa zuwa bukukuwanmu. Na ce ne ta shigo mota mu daidaita. Ni ne ɗan Alhaji, kowa ya san ni a nan jami'a, ba baƙo nake ba. To kuma duk abin da nake so bai nesa gare ni sai na same shi. Yana faɗawa Tanimu cikin yamin baki saboda sagarta. Kai ni fa ko karatun nan bai dame ni ba, ka ga masu yi min shi a nan. Na zo makaranta dole saboda Alhaji ya ce sai na kawo masa kwali. Kwalin nan kuwa bai samuwa sai an zauna boko sa'an nan a hau kandi. Abokan Alhaji suka tanya shi, wani cikinsu ya ce, kin yi kasuwa kin samu son na Alhaji, to menene wahalarki? Ƙida wato data ko kayan masarufi wato provisions.
Ko tufafi ko kuɗin kashi duk ɗan Alhaji zai baki, don haka ya dace ki mutunta shi, dole ki amsa gayyatarsa. A ɗan Alhaji ne fa. Tanimu ya dube shi yana mamakinsa ya ce, tunda ba ta son shiga motar ku, ai sai ku yi mata uzuri a hankali ku jawo ra'ayinta sai ta yi muku abin da kuke so, ko ba haka ba? A'a, ba haka ba. Kai kuwa wane ne? Katsal, duba katsal, kama hanyar ka tafi inda za ka tun kafin ɗan amo ya gunko maka ruwa. Ka san kuwa wanda kake magana da shi ɗan Alhaji ne fa. Bari mu faɗa maka, ba a ƙin tayin ɗan Alhaji, dole a yi da shi. Duk garin nan ba wanda zai ƙi ɗan Alhaji, sai fa wanda ke son jikinsa ya gaya masa, in ji wani daga cikin yaren ɗan Alhaji. Wannan magana ta motsa ɗan Alhaji, ya ji shi wata tsiya, ya ƙwace magana ya ce, kai, ku yi mashi ladabi, na fashe mu'amala da ita, shi da yarinya ku tosa min su a but. Nan da nan daga cikin yaran wani mai ɗan ƙwarin jiki ya ci kwalar Tanimu, ya duƙa wai cicciɓi Tanimu ya sa shi cikin but ɗin. Tanimu ya sa hannunsa na dama tsakanin hannayen yaro ya mirɗa ya tallaba su sama, lokacin kuma ya dafe ƙafafunsa sai ga saurayin ƙasa. Da tashin yaro ya haƙawa Tanimu tsayin 'yan damben gargajiya, yana zama jikinsa ya ɗau zanzana yana kiran Tanimu da ɗaya hannun. Tanimu ya zabure shi, yaro ya yi tsammanin Tanimu zai kawo masa hari. Nan kuwa ruɗinsa ya yi, yaron ya zaburo shi ma ya kawo suka da ƙullinsa wai shi ya ci haɓar Tanimu. Tanimu ya amshe hannun a hamatansa na dama, ya sa zira'in hannunsa na hagu ya mirɗa shi zuwa hagun. Yaro ya banƙara baya, sa'an nan ya wurga shi zuwa saman gaban motarsu. Yaro ya faɗi bisan ta bim, ya suntuɓa ƙasa ya sake faɗuwa. Da ganin haka sai ɗayan yaron ya taso shi ma, kafin ya kawo kusa da Tanimu, Tanimu ya ƙure nisansu, ya kai masa shurin takun ƙafa a cikinsa. Yaron ya koma baya ya tarar da na farkon mai tasowa, dukansu biyu suka rukkuce ƙasa. Da suka tashi ba tsayawa, tuni uban tafiyarsu ya riga su gambun mota, yana cewa mu tafi, wallahi she ka shanta. Sauran yaran suna gogoriyo suka shiga motar su suka arce. Da ganin samarin sun gudu, sai ita ma yarinya ta shiga mota cikin wani hanzari ta bar wurin, ba sai ko an jima wasu Tanimu. Ka gani, yaran nan ba su san godiya ba, ɗiyan masu kuɗi ba su ɗauki ɗiyan talakawa da daraja ba, ka sa kanka cikin jidali kawai. Daga yanzu mun zama maƙiya ga ɗan Alhaji da yaransa. Gobe ka koma, in ji na Baciri. Ba komi, taimako daɗi gare shi ko ba a furta ba. Wata biyu da wancan taimako da Tanimu ya yi wa yarinya ba su sake haɗuwa ba sai yau. Suna tsaye a tashar mota mai zuwa jami'a suna jiran mota. Can sai ga wannan yarinya cikin motarta Honda mai gambu guda. Yarinya ta tsinkaye musamman Tanimu saboda ya ware da abokinsa, kuma dai yana saye da fararen kaya, turoza da taguwa da farar hula, ya rataye jaka kamar wanda zai yi tafiya. Haka kawai yarinya ta ƙara gudu kuma ta kwaɓo motarta kamar ta ture su Tanimu. Ashe ita nufinta ta watsa masa ruwan ƙererar hanya da tayarta. Ta hau ruwan caɓal suka yi tsinke sai bisa tufafin Tanimu suka ɓata gabansa tun daga ƙasa har zuwa sama har zuwa fuskarsa, kamar abin da aka tsarga masa ruwan jazir da su. Yarinya ta wuce bata tsaya ba balle ta ba su haƙuri. Tanimu ya dubi motar ya karanta lambarta, ya gane direban mace ce, kuma bai gwadi damuwa akan abin da ya faru ba. Yarinya ta dubo Tanimu ta madubi, bata ga alamar damuwa a fuskarsa ba. Ta je gaba kaɗan ta tsaya, ta sa ribas, ta dawo daidai tsakiyar su Tanimu ta tsaya. Ita da abokiyarta suna dariya wasu nakasa gayen ɗan saurayi. Ta buɗe gambu ta fito ta kewayo gefen da su Tanimu suke tsaye. Ba tare da ta dube su ido da ido, ta dubi tayar motarta ta ce, wai ni Allah, na ɓata tayar motata, aikin banza yi wa kare wanka. Da na sani da ban ce a wanke motar nan ba. Ta dubi Tanimu ta ci gaba da waya ta ce, don Allah malam, ashe idan an gina titi ba akan yi wa wurin da mutane kan tsaya ko su tafi kwalta ba? To don mene gwamnati za ta bar wurin nan ba kwalta? Don Allah dubi yadda tayar motar nan ta kwaso datti. Ai wallahi ba zan shiga da motar gida, babana zai ce na ɓata gida, dole sai an wanke ta. Tanimu ya dube ta kurum, yanzu tufafinta sun fi na fitar farko mutunci. Ya sa zaune a fuska, wani ba zai ce yana fushi ne ko fara'a ba. Ya ce, gaskiya ne Hajiya, kin gani saboda kasawar gwamnati ba ta sa kwalta a gefen masu tafiya ƙasa ba, gashi har kin ɓata min tufafi. Wanne ya fi zafi, naki ko nawa Ko kasawar gwamnati. Ai kai taka mai sauƙi ce, domin kana iya komawa gida ka canza. Ni kuwa idan na koma zan makara. Ka sani yanzu jami'a nake karatu, nan da shekara 3 zan zamo mai digiri. Ba za ka jinjina min ina mace mai digiri sai ka yi min tsaye kamar wani ƙaro, wai har da tambaya ta me wane ne ya fi zafi? Zomo baya fushi da makashinsa sai maratayinsa. Ba za ka yi fushi da gwamnati ba sai ni. Yarinya ta yi tsuki. Da sauri ta shiga mota, abokiyar tana dariya suka wuce. Amma wannan yarinya ja'ira ce, wallahi na yi tsammani za ta baka haƙuri ne. Tana nufin ba ta san illar da ta yi maka ba, kuma ba ta gane mu ba, duk da taimakon da muka yi mata can baya. Wai don Allah me yasa baka mare ta ba? Kai, sanyin halinka ya yi maka yawa, Tanimu. Da ni ne da na tsinke ta da mari. In ya so komai ta bunjum bunjum. Haba kai, in bugi mace in tsinci me? Huɗu fa aka bani ikon in ajiye. Kana mamaki, matarka ma da kakan yi wa goma na arziki, wallahi sai wata rana ta ce baka taɓa yi mata komai ba. Kuma ka ji fa an ce namiji dutse mace sakaina. Ya gara za ta yi da dutse? Haba kai, in kana bugunta nan duk sai a baka rashin gaskiya, ka rasa masu baka haƙuri. Kana a haka za a baka rashin gaskiya. Dubi fa yadda ta lalata maka jiki. Yanzu sai ka koma gida ka canza tufafi. A'a, ni ma bani son in makara, kuma wannan ɗaya daga halin rayuwa ne. Ai na ga fiye da haka. Wannan baya ɓata mini rayuwa sam. Da ka ganni ka san sharrin mai mota ne. Idan kuwa na ce ita ta yi min haka, sai dai a tsine mata. Ka ji galaba ta a kanta. Kai dai sanyin halinka ya yi maka yawa ne. Nawa daga cikinsa kake son in 'yan maka? Ko kaɗan, na fi son kar ta kwana, ba sanyin hali irin naka ba. Haƙuri ko? Eh, haƙuri ne, amma ba sanyin hali ba. Ba cinya ba ƙafar baya. Ya kamata ka sani amfanin hankali aiki da shi. Idan tana da shi ina amfaninsa? Ka ga bai yi mata amfani ba. Idan kuwa ba ta da hankali sai in zamo ɗaya da ita. Kai, aiki ke korar baƙo. 'Yan gari sun saba. Wannan 'yar masu kuɗi ce. Burin su su ci wa talaka mutunci su wuce. Faɗa min wace ƙaddara talaka ka tinƙaho da ita da ta wuce mutuncinsa. Shi ne zan zube mata? Kai, nan kam ka yi gaskiya. Dama gaskiya tsohuwar magana ce, sai ta tsufa ake santa. Baicin da yake tashin hankali ba a samu rana. Da mun gama ta da gamonta, in ji na Baciri. Haba kai, kana nufin su ɗan Alhaji ko? Me kake tauna na baka na zuba? Ka bar ta da halinta, ai ba a kwana da loma a baka. Wata rana za ka tsince ta a rana warwas. Allah ya sa, wallahi ko dubin ta ba zan yi ba, balle in taimaka mata. Sai dai in ce mugun halinta ne ya jawo mata. Kai dai bari da hawar mutum mai ƙwasai, in ji Tanimu. Da haka suka isa makaranta, ana ta kallon Tanimu ana yi masa na tumaki ana kashinsa da ido. Da an tambaye shi ko lafiya, shi kuma sai ya ce ɓarnar mota ce. Bayan da Tanimu ya tashi makaranta za shi gida, sai kuma ya sake haɗuwa da yarinya ta ci birki a gabansa daidai sa'ad da yake ƙoƙarin ƙetare titi. Yadda ta ja birki a gabansa, haka shi ma ya ja birki daga yunƙurinsa na ƙetare titi saboda gittawar da yarinya ta yi masa. Da bai ci birki da ta buge shi. Ayya ɗan samari, ai sai bayan na ɗaga ne na gano kai ne wanda ya kore min ɗan Alhaji, in ji ta. Kuma ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da magana tana cewa, to amma shi ne har yanzu kana nan cikin wannan ƙazanta baka je gida ka canza ba, ko baka da wasu tufafin ne da zaka canza? Wayyo, kai talaka ne ko? To duba, sai ta jawo jakarta ta sa hannu ta ɗauko ₦1,000 ta ce, amshi wannan ka sayi garin kumfa ka wanke wannan datti. Don Allah ko ka yi wanki da wanka, ka bar yawo cikin ƙazanta haka ba tsafta ba ce. Ban da sukunin amsar kuɗinki, domin kuwa da mutum ya ci abin mai baki ai gwamma ya ci na ƙazami. Amma kuma kada dai ki damu, ni ma ina da ajin safe ne kuma bani son in makara. Dalili kenan da ya sa ban koma na canza tufafi ba. Oh oh oh, haka ka ce ni ce mai bakin ko kuma ƙazama? Alheri ba sai kun fassara maganarsa. To kuma har da kai ma kana karatu a wannan jami'a ne? In Allah ya so bana zan gama karatuna. Kin gani, in barki sai in bar ku da makaranta, sai in bar muku makaranta, ku da ɗan Alhaji ku yi duk yadda kuke so da ita. Wayyo, to na ji ɗan samari. In na bi saka sai ka riƙe ni na nan kana yi min caye. Amshi, kada ka yi da na sani. Kada ka bari in mayar da kuɗin nan a jaka. Idan haka ta faru to ka yi hasarar su. Ya kana so kana kai kasuwa? Amshi mana. Haba Hajiya, ba kuwa ni ba. Kuma dai ₦1,000 sun yi yawa. Ai ko ₦50 ma ta isa in wanke dukkan kayan nan. In haka ne ai dai komi tsiyata ba zan rasa ₦50 ɗin ba. Kai ka sani, kuma sunana Sha'awanatu ba Hajiya ba. Na yi maka ɗahiri.
Idan kana buƙatar su, idan kuma ka sake ganina sai ka yi min bayani in baka su. Ba don askunniya ba da na ɗaɗɗaka ya sha ruwa, ba don wasu masu arziki ba da talaka zai yi da rayuwar. Da haka Sha'awanatu ta ja motar ta sukwane ta bar Tanimu yana kallonta, yana kuma tunanin lalle yarinyar marar mutunci ce. Ita har yanzu tunaninta bai gwada mata ta yi ba daidai ba. Ita ba kamar Diza ba, wadda da zarar ka yi mata laifi sai ta roƙe ka gafara. Haka Inna Garka ta koya mana, da ka ɓata wa ɗan uwa rayuwa kai tsaye ka roƙe shi gafara, ka soye wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Haka Inna Garka ta sanashe mu. Halama ita Sha'awanatu ba a koya mata haka ba. A kai ina, ita da Diza hannun riga ne wajen bindiga wane ƙyastu. Tanimun Magaji sashi na biyu. Tanimu ɗan Magaji ne. A hankali Tanimu ya tashi a gidan Magaji, ya saki jiki, hankalinsa ya kwanta domin babu bambanci tsakaninsa da 'yan uwansa ɗiyan Magaji da Garka. Yaran sun ɗauke shi babbansu, har yanzu ba ɗayansu da zai ce ba uwa guda uba guda suke ba. Hasali ma duk gari an ɗauka Tanimu ɗan Magaji ne. Waɗanda suka san mafari ba su damu ba, har cewa suke ɗan Magaji ne na cikinsa. Yanzu Tanimu na cikin shekararsa ta ƙarshe ne a jami'ar Baduwa, yana karatun digiri na farko a fannin ilimin gidaje da abin da ya danganci gini. Wannan karatu ne shawarar ubansa, domin yanzu mutum ya koyi karatun sana'a ya fi ya koyi karatun aikin mulki ko na zaman jama'a, in ji Magaji. A Baduwa Tanimu ke kwana, ya samu ɗaki ne inda yake biyan haya. Da zarar ya taso daga makaranta yakan tafi wajen ƙwadago duk abin da ya samu, kwaɓin siminti da ɗaukar bulo da yaron mesin da buga bulo da kwashe rairayi ko tsakuwa idan mota ta kawo su da sauransu. Tanimu mutum ne da baya son roƙon mutum abinsa, mutum ne mai alkunya da taskai. Idan babu aikin gini yakan zauna gun wani abokinsa a Haska da ke da kantin gyaran lantarkin mota a shiyar Kanikawan Ramin Kura. A nan ya koyi kanikancin riwaya. Shi kam hannun biri ne, da haka yakan biya haya, ya yi tufafi, ya dafa abincinsa har ya biya wa uwarsa da ubansa da ƙannensa wasu buƙatunsu. Tanimu kan bai komawa gida hannu sake, yakan riƙo wani abu wa mutanen gida, kowa da nasa. Ko ubansa baya gari sai an aje masa nasa. Magaji kuwa na jin daɗin haka, yakan ce wannan ita ce albarka da kowane uba yake so ya gani ga ɗansa. Ko bayan raina Tanimu na iya riƙe gida, in ji Magaji. Tanimu baya yawon samartaka. Idan dai ya tashi daga makaranta to yana wurin ƙwadagonsa ko a wurin kanikawa ko kuma a ɗakinsa yana hutawa ko duba littattafansa. Idan ko aka ce 12n dare ta buga to Tanimu yana bisa littattafai sai da ƙarfe 5 lokacin kiransa assalatu. Shi kam karatu bai bashe shi ba, malamansa na ji da shi, wasu 'yan ajinsu kuwa sun sakan masa. Yau makon farko a zangon farko na sabuwar shekarar karatu, Tanimu tare da abokinsa na Baciri wanda ke karatu a tsangayar karatun lauya suna takawa ne ƙasa zuwa makaranta. Sun ɓullo wa makarantar ta ƙofar yamma domin a nan ta fi kusa da masaukinsu. Wannan ƙofa ba ta da hada-hadar mutane kamar ƙofar gabas ko ƙofar mata. Waɗannan masu cunkoson mutane da abin hawa ne. Suna karyo kwana sai suka lura wasu samari na takurawa wata yarinya. Sun kara mata mota wai ta shiga. Ba wanda ya ce da su kanzil daga cikin jami'an tsaron ƙofa. Yarinyar wai ta ci ado, tufafinta duk sun kama jikinta, ga su lahe-lahe duk da tana cikin abaya ja, amma saboda zafin jikinta da rashin kaurin abayar har kwancin mamanta da ɗuwawunta sun fito fili. Duk wanda ya dube ta zai ga ko bante ba ta saye da shi. Kanta wayam, ba ta saye da ɗankwali. Ta yi kitso irin na arna, mutum ba zai ce da ita Bahaushiya, Kirista ko Musulmi. Hular abayar ita ce ɗan kwalinta. Takurawar da ake mata daga wani saurayi ne siriri kamar zanƙallo. Yarensa na tanya shi wannan tara-tara wai sai yarinya ta shiga motarsa. Da ganin su Tanimu tafe, yarinya ta gudu zuwa gunsu ta laɓe bayan Tanimu, don haka dole ya sa bakinsa ya tambayi yarinya ko lafiya. Yarinyar ta faɗa masa samarin na haddabarta domin ta ƙi amsa gayyatar su zuwa bikin daji, suka hana ta shiga motarta. Saurayin ya ce wa Tanimu, yarinyar nan ta motsa sha'awata ne, don Allah dube ta, ga ta da tsayi da kyau, jikinta ƙirar kalangu, ƙirjinta kamar za ta zubar da su, son kowa ƙin wanda ya rasa. To in har tsagera ce, ina son ta da abota.
Ina so ta rinƙa zuwa bukukuwanmu, na ce ne ta shigo mota mu daidaita. Ni ne ɗan Alhaji, kowa ya san ni a nan jami'a, ba baƙo nake ba. To kuma duk abin da nake so bai nesa gare ni sai na same shi. Yana faɗawa Tanimu cikin yamin baki saboda sagarta. Kai ni fa ko karatun nan bai dame ni ba, ka ga masu yi min shi a nan. Na zo makaranta dole saboda Alhaji ya ce sai na kawo masa kwali. Kwalin nan kuwa bai samuwa sai an zauna boko sa'an nan a hau kandi. Abokan Alhaji suka tanya shi, wani cikinsu ya ce, "Kin yi kasuwa kin samu son na Alhaji, to menene wahalarki? Ƙida wato data, ko kayan masarufi wato provisions, ko tufafi ko kuɗin kashi, duk ɗan Alhaji zai baki. Don haka ya dace ki mutunta shi, dole ki amsa gayyatarsa." A ɗan Alhaji ne fa. Tanimu ya dube shi yana mamakinsa ya ce, "Tunda ba ta son shiga motar ku, ai sai ku yi mata uzuri a hankali ku jawo ra'ayinta sai ta yi muku abin da kuke so, ko ba haka ba?" A'a, ba haka ba. Kai kuwa wane ne? Katsal, duba katsal, kama hanyar ka tafi inda za ka tun kafin ɗan amo ya gunko maka ruwa. Ka san kuwa wanda kake magana da shi ɗan Alhaji ne fa. Bari mu faɗa maka, ba a ƙin tayin ɗan Alhaji, dole a yi da shi. Duk garin nan ba wanda zai ƙi ɗan Alhaji, sai fa wanda ke son jikinsa ya gaya masa, in ji wani daga cikin yaren ɗan Alhaji. Wannan magana ta motsa ɗan Alhaji, ya ji shi wata tsiya, ya ƙwace magana ya ce, "Kai, ku yi mashi ladabi, na fashe mu'amala da ita, shi da yarinya ku tosa min su a but." Nan da nan daga cikin yaran wani mai ɗan ƙwarin jiki ya ci kwalar Tanimu, ya duka wai cicciɓi Tanimu ya sa shi cikin but ɗin. Tanimu ya sa hannunsa na dama tsakanin hannayen yaro ya mirɗa ya tallaba su sama, lokacin kuma ya dafe ƙafafunsa sai ga saurayin ƙasa. Da tashin yaro ya haƙawa Tanimu tsayin 'yan damben gargajiya, yana zama jikinsa ya ɗau zanzana yana kiran Tanimu da ɗaya hannun. Tanimu ya zabure shi, yaro ya yi tsammanin Tanimu zai kawo masa hari. Nan kuwa ruɗinsa ya yi, yaron ya zaburo shi ma ya kawo suka da ƙullinsa wai shi ya ci haɓar Tanimu. Tanimu ya amshe hannun a hamatansa na dama, ya sa zira'in hannunsa na hagu ya mirɗa shi zuwa hagun. Yaro ya banƙara baya, sa'an nan ya wurga shi zuwa saman gaban motarsu. Yaro ya faɗi bisan ta bim, ya suntuɓa ƙasa ya sake faɗuwa. Da ganin haka sai ɗayan yaron ya taso shi ma, kafin ya kawo kusa da Tanimu, Tanimu ya ƙure nisansu, ya kai masa shurin takun ƙafa a cikinsa. Yaron ya koma baya ya tarar da na farkon mai tasowa, dukansu biyu suka rukkuce ƙasa. Da suka tashi ba tsayawa, tuni uban tafiyarsu ya riga su gambun mota yana cewa, "Mu tafi, wallahi she ka shanta." Sauran yaran suna gogoriyo suka shiga motar su suka arce. Da ganin samarin sun gudu, sai ita ma yarinya ta shiga mota cikin wani hanzari ta bar wurin, ba sai ko an jima wasu Tanimu. Ka gani, yaran nan ba su san godiya ba, ɗiyan masu kuɗi ba su ɗauki ɗiyan talakawa da daraja ba, ka sa kanka cikin jidali kawai. Daga yanzu mun zama maƙiya ga ɗan Alhaji da yaransa. Gobe ka koma, in ji na Baciri. Ba komi, taimako daɗi gare shi ko ba a furta ba. Wata 2 da wancan taimako da Tanimu ya yi wa yarinya ba su sake haɗuwa ba sai yau. Suna tsaye a tashar mota mai zuwa jami'a suna jiran mota. Can sai ga wannan yarinya cikin motarta Honda mai gambu guda. Yarinya ta tsinkaye musamman Tanimu saboda ya ware da abokinsa, kuma dai yana saye da fararen kaya, turoza da taguwa da farar hula, ya rataye jaka kamar wanda zai yi tafiya. Haka kawai yarinya ta ƙara gudu kuma ta kwaɓo motarta kamar ta ture su Tanimu. Ashe ita nufinta ta watsa masa ruwan ƙererer hanya da tayarta. Ta hau ruwan caɓal suka yi tsinke sai bisa tufafin Tanimu suka ɓata gabansa tun daga ƙasa har zuwa sama har zuwa fuskarsa, kamar abin da aka tsarga masa ruwan jazir da su. Yarinya ta wuce bata tsaya ba balle ta ba su haƙuri. Tanimu ya dubi motar ya karanta lambarta ya gane direban mace ce kuma bai gwadi damuwa akan abin da ya faru ba. Yarinya ta dubo Tanimu ta madubi bata ga alamar damuwa a fuskarsa ba. Ta je gaba kaɗan ta tsaya, ta sa ribas, ta dawo daidai tsakiyar su Tanimu ta tsaya. Ita da abokiyarta suna dariya wasu nakasa gayen ɗan saurayi. Ta buɗe gambu ta fito ta kewayo gefen da su Tanimu suke tsaye. Ba tare da ta dube su ido da ido, ta dubi tayar motarta ta ce, "Wai ni Allah, na ɓata tayar motata, aikin banza yi wa kare wanka. Da na sani da ban ce a wanke motar nan ba." Ta dubi Tanimu ta ci gaba da waya ta ce, "Don Allah malam, ashe idan an gina titi ba akan yi wa wurin da mutane kan tsaya ko su tafi kwalta ba?"
To don me ne gwamnati za ta bar wurin nan ba kwalta? Don Allah dubi yadda tayar motar nan ta kwaso datti. Ai wallahi ba zan shiga da motar gida, babana zai ce na ɓata gida, dole sai an wanke ta. Tanimu ya dube ta kurum, yanzu tufafinta sun fi na fitar farko mutunci. Ya sa zaune a fuska, wani ba zai ce yana fushi ne ko fara'a ba. Ya ce, gaskiya ne Hajiya, kin gani saboda kasawar gwamnati ba ta sa kwalta a gefen masu tafiya ƙasa ba, gashi har kin ɓata min tufafi. Wanne ya fi zafi, naki ko nawa ko kasawar gwamnati? Ai kai taka mai sauƙi ce, domin kana iya komawa gida ka canza. Ni kuwa idan na koma zan makara. Ka sani yanzu jami'a nake karatu, nan da shekara 3 zan zamo mai digiri. Ba za ka jinjina min ina mace mai digiri sai ka yi min tsaye kamar wani ƙaro, wai har da tambaya ta me wane ne ya fi zafi? Zomo baya fushi da makashinsa sai maratayinsa. Ba za ka yi fushi da gwamnati ba sai ni. Yarinya ta yi tsuki. Da sauri ta shiga mota, abokiyar tana dariya suka wuce. Amma wannan yarinya ja'ira ce, wallahi na yi tsammani za ta baka haƙuri ne. Tana nufin ba ta san illar da ta yi maka ba, kuma ba ta gane mu ba, duk da taimakon da muka yi mata can baya. Wai don Allah me yasa baka mare ta ba? Kai, sanyin halinka ya yi maka yawa, Tanimu. Da ni ne da na tsinke ta da mari. In ya so komai ta bunjum bunjum. Haba kai, in bugi mace in tsinci me? Huɗu fa aka bani ikon in ajiye. Kana mamaki, matar ma da kakan yi wa goma na arziki, wallahi sai wata rana ta ce baka taɓa yi mata komai ba. Kuma ka ji fa an ce namiji dutse mace sakaina. Ya gara za ta yi da dutse? Haba kai, kana bugunta nan duk sai a baka rashin gaskiya, ka rasa masu baka haƙuri. Kana a haka za a baka rashin gaskiya. Dubi fa yadda ta lalata maka jiki. Yanzu sai ka koma gida ka canza tufafi. A'a, ni ma bani son in makara, kuma wannan ɗaya daga halin rayuwa ne. Ai na ga fiye da haka. Wannan baya ɓata mini rayuwa sam. Da ka ganni ka san sharrin mai mota ne. Idan kuwa na ce ita ta yi min haka, sai dai a tsine mata. Ka ji galaba ta a kanta. Kai dai sanyin halinka ya yi maka yawa ne. Nawa daga cikinsa kake son in ‘yan maka? Ko kaɗan, na fi son kar ta kwana, ba sanyin hali irin naka ba. Haƙuri ko? Eh, haƙuri ne, amma ba sanyin hali ba. Ba cinya ba ƙafar baya. Ya kamata ka sani amfanin hankali aiki da shi. Idan tana da shi ina amfaninsa? Ka ga bai yi mata amfani ba. Idan kuwa ba ta da hankali sai in zamo ɗaya da ita. Kai, aiki ke korar baƙo. 'Yan gari sun saba. Wannan 'yar masu kuɗi ce. Burin su su ci wa talaka mutunci su wuce. Faɗa min wace ƙaddara talaka ka tinƙaho da ita da ta wuce mutuncinsa. Shi ne zan zube mata? Kai, nan kam ka yi gaskiya. Dama gaskiya tsohuwar magana ce, sai ta tsufa ake santa. Baitin da yake tashin hankali ba a samu rana. Da mun gama ta da gamonta, in ji na Baciri. Haba kai, kana nufin su ɗan Alhaji ko? Me kake tauna na baka na zuba? Ka bar ta da halinta, ai ba a kwana da loma a baka. Wata rana za ka tsince ta a rana warwas. Allah ya sa, wallahi ko dubinta ba zan yi ba, balle in taimaka mata. Sai dai in ce mugun halinta ne ya jawo mata. Kai dai bari da hawar mutum mai ƙwasai, in ji Tanimu. Da haka suka isa makaranta, ana ta kallon Tanimu ana yi masa na tumaki ana kashinsa da ido. Da an tambaye shi ko lafiya, shi kuma sai ya ce ɓarnar mota ce. Bayan da Tanimu ya tashi makaranta za shi gida, sai kuma ya sake haɗuwa da yarinya ta ci birki a gabansa daidai sa'ad da yake ƙoƙarin ƙetare titi. Yadda ta ja birki a gabansa, haka shi ma ya ja birki daga yunƙurinsa na ƙetare titi saboda gittawar da yarinya ta yi masa. Da bai ci birki da ta buge shi. Ayya ɗan samari, ai sai bayan na ɗaga ne na gano kai ne wanda ya kore min ɗan Alhaji, in ji ta. Kuma ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da magana tana cewa, to amma shi ne har yanzu kana nan cikin wannan ƙazanta baka je gida ka canza ba, ko baka da wasu tufafin ne da zaka canza? Wayyo, kai talaka ne ko? To duba, sai ta jawo jakarta ta sa hannu ta ɗauko ₦1,000 ta ce, amshi wannan ka sayi garin kumfa ka wanke wannan datti. Don Allah ko ka yi wanki da wanka, ka bar yawo cikin ƙazanta haka ba tsafta ba ce. Ban da sukunin amsar kuɗinki, domin kuwa da mutum ya ci abin mai baki ai gwamma ya ci na ƙazami. Amma kuma kada dai ki damu, ni ma ina da ajin safe ne kuma ba ni son in makara. Dalili kenan da ya sa ban koma na canza tufafi ba. Oh oh oh, haka ka ce ni ce mai bakin ko kuma ƙazama? Alheri ba sai kun fassara maganarsa. To kuma har da kai ma kana karatu a wannan jami'a ne? In Allah ya so bana zan gama karatuna. Kin gani in bar ki sai in bar ku da makaranta, sai in bar muku makaranta.
Ku da ɗan Alhaji ku yi duk yadda kuke so da ita. Wayyo, to na ji ɗan samari. In na bi saka sai ka riƙe ni na nan kana yi min caye. Amshi, kada ka yi da na sani. Kada ka bari in mayar da kuɗin nan a jaka. Idan haka ta faru to ka yi hasarar su. Ya kana so kana kai kasuwa? Amshi mana. Haba Hajiya, ba kuwa ni ba. Kuma dai ₦1,000 sun yi yawa. Ai ko ₦50 ma ta isa in wanke dukkan kayan nan. In haka ne, ai dai komi tsiyata ba zan rasa ₦50 ɗin ba. Kai ka sani, kuma sunana Sha'awanatu ba Hajiya ba. Na yi maka ɗahiri idan kana buƙatar su, idan kuma ka sake ganina sai ka yi min bayani in baka su. Ba don askunniya ba da na ɗaɗɗaka ya sha ruwa, ba don wasu masu arziki ba da talaka zai yi da rayuwar. Da haka Sha'awanatu ta ja motar ta sukwane ta bar Tanimu yana kallon ta, yana kuma tunanin lalle yarinyar marar mutunci ce. Ita har yanzu tunaninta bai gwada mata ta yi ba daidai ba. Ita ba kamar Diza ba, wadda da zarar ka yi mata laifi sai ta roƙe ka gafara. Haka Inna Garka ta koya mana, da ka ɓata wa ɗan uwa rayuwa kai tsaye ka roƙe shi gafara, ka soye wa ɗan uwanka abin da kake so ya kanka. Haka Inna Garka ta sanashe mu. Halama ita Sha'awanatu ba a koya mata haka ba. A kai ina, ita da Diza hannun riga ne wajen bindiga wane ƙyastu. Giragizai sun fara taruwa, alama kenan damina na bakin garka. Lokaci ya yi da mutane za su gyara muhalli saboda zuwan ruwan sama. Gidan su Tanimu shigifa huɗu ne da ruhewa guda. Shigifa ta farko ita ce zauren gida da wanda su Tanimu da ƙannensa ke kwana a ciki. Ɗaya kuwa inda Diza ke kwana, kuma nan ne sito wato rumbun gidan. Dabin su ne kawai ke da rufin haki, kamar yadda yake a ɗakin garka kaɗai ne ke da rufin kwano. Duk gari baicin gidan sarkin yaƙi da gidan sarkin noma da gidan sarkin fawa, gidaje masu rufin kwano kaɗan ne. Haka kuma waɗannan gidaje ne kawai ke da wutar lantarki daga hasken rana. Lantarkin gidan sarkin yaƙi gwamnati ce ta sa shi, na Magaji kuwa Tanimu ne ya sa shi. Da shi ne yara kan taru ƙofar garka tana yi musu gatana. Manya kuwa sukan shiga ɗakin maza su yi kallon wasan kwaikwayo da ƙwallon ƙafa a akwatin kallo. Tanimu ne ke rarraba kowa aikin da zai yi dangane da gyaran gida idan wannan lokaci ya kama. Aikin Tanimu ne ya ɗauko ƙasa da laka daga ramin kududdufi, kuma aikinsa ne yaɓi da laso da kalankuwa da gyaran indararo. Mamman da Buba kuwa aikinsu ne su yiwo lalaki da kwaɓa ƙasar da za a yi gyaran shigifu da ita. Diza ce ke dafa abinci da za a ci kamar ranar aiki. Inna Garka kuwa ta yi fura. Dama ko babu aiki ba a rasa fura a gidan Magaji. Lahadi mai zuwa ne za su yi aikin, amma gobe ne za a yi kwaɓin ƙasa kafin Lahadin mai zuwa a kwaɓin ya tsima sai a jirkita shi. Saboda haka aikin kaso. Haka suke yi shekara duk. Gyaran sai dai Magaji ya gani an yi ko ana yi, amma baya sa hannunsa. Magaji ya yi shekaru rabonsa da gyaran gida, sai dai ɗiyansa su yi. Yanzu kuwa Tanimu da abokinsa Umaru na kan hanya ta zuwa ramin kududdufi inda za su ɗebo ƙasa da laka da za su kwaɓa don aikin gyaran gida. Kowane yana bisa jakinsa suna tafe suna labari. Kowane jaki yana ɗauke da babbar mangala da za su yi mayawa bakwai da ita. Idan sun gama gyaran gidan su Tanimu, Tanimun da ƙaninsa za su taru su kama wa Umaru gyaran nasu gidan. Haka suke yi wannan taimakekeniya duk shekara. Diza kan bi su can ta kai abinci. Sa'ad da suna yara, Tanimu da Umaru kan haɗa da kilisa a duk sa'ad da suka fito ɗaukar ruwa ko ƙasa ko in za a gona. Wannan lokaci iyayensu ke aikin, yanzu kuwa shiga ta kawo gare su. To kuma yanzu wai sun manyanta, tafe suke suna labarin birni da siyasar da ke tafe da labarun faɗi banza faɗi wofi. Labari kan jawo labari, wani wan wani. Tarensu daɗaɗɗa ce, dukansu sun halarci makarantar allo ta Mallam Inkuntum a garin Sakke. Amma maƙasudin mafari a wani yawon sallah ne ƙarama. Kowace rana a yawon sallar da sun samu kuɗi sai Tanimu da yake daga birni ya fito kuma ya saba da kashin kuɗi, kuma saboda abin da ya rasa na kwaɗayi sai ya ce a raba kowa ya ɗau nashi. Nan take Tanimu kan kashe kuɗinsa. Umaru kuwa baƙauye ne.
Ne, baya da kashin kuɗi kamar Tanimu, sai ya adana nashi a asusu. To kuma da yake Umaru shi ne ɗan gari, shi ya san mafi yawan wuraren da za a je har a samu kuɗi. Saboda haka duk kuɗin da aka samu, Umaru ne ke kai su inda ake samo su, amma kuma daidai suke rabawa, kuma in Tanimu ya sayi ƙwalama tare suke rabawa. Da yawon sallah ya kawo ƙarshe, samun kuɗi ya ƙaranta ga Tanimu da Umaru. Saboda haka tsawon lokaci Tanimu ya kasa biyan rancen ₦20 da ya ɗauka gun Umaru. Wata rana sun sayar da hakin dabbobi, sai Umaru ya ce wa Tanimu ya rage bashi. Shi kuwa Tanimu da wani nauyi a kansa, sai ya ƙara biɗar lokaci daga Umaru. Amma shi kuma Umaru bai yarda da ƙarin lokaci ba. Shi ne nan jidali ya shiga tsakaninsu sai kokowa. Tanimu ya samu sa'a ya yi kaye. Dama Tanimu ya shiga faɗan cikin tsoro, ya haye Umaru yana ta bugu har ya fitar masa da jini a hanci. Wani mutum ya raba su, da ya ji daga gare su ɗaliban makarantar Malam Inkuntum ne, sai ya kai su wurinsa domin a ladabta su. Malam Inkuntum ya sa musu mari guda su biyu, ya ce tun da abokai ne sai su ci gaba da abutarsu a haka. Iyayensu kowane ya yarda da abin da Malam Inkuntum ya yi, kuma aka bar su a cikin mari, wai sai sun yi hankali. Kai jimin fa, ina hankali yake ga yaro? Ai kuwa sun yi hankali, domin a cikin marin ne abota ta kud da kud ta kullu tsakaninsu. Suka koyi haƙuri da mutunta juna, inda ɗaya ka son zuwa ko ɗaya baya so dole a je. Zuwa bayan gida da kwanciya da cin abinci da sa tufafi guntu da dogon wando da zuwa ɗaukar ruwa da wanki, duk sai da suka koya cikin haƙuri. Daga lokacin suka ci gaba da mutuntawa da haƙurewa juna. Daga nan ba su sake yin faɗa ba tsakaninsu har bisa yau. Su Tanimu na tafe haka sai suka hangi wata mota wadda Tanimu ya yi mamakin ganin ta wurin. Motar ƙirar Honda ce, motar Sha'awanatu ce, gabanta na dubin su tana tsaye cik. Suna isa wurin suka ga ashe kuwa Sha'awanatu ce tana famar buga waya. Ta jingina banta a gambon gefen direba, abokiyar ta kuwa tana famar fita da wani mafarfeci na roba a ɗaya tagar. Tanimu ya tsaya daga nesa ya dubi Sha'awanatu ya ce, "Ikon Allah, yau ga sha'awa a ƙauyenmu, wannan ko ba sha'awa ba ce?" In ji shi yana dubinta. Sha'awanatu ta juyo ta dube shi sama da ƙasa, dubin raini, ta yi tsaki. "Kai ba ƙauye, ashe ban faɗa maka sunana ba? Sha'awanatu ake cewa, in ba ka iya cewa haka ka bari, ai ba dole ne ba, ka bari mana." Tana magana tana gwatsina da hankaɗarsa da hararsa. Ta ci gaba da magana ta ce, "Kai ba ƙauye ɗan boko, me kake yi a nan? Ko ka zo ɗaukar horon hawan jaki ne? Shi ne karatu da aka koya maku a can jami'a?" Ta juya gun abokiyarta ta ce, "Kin gane shi ko? Ai shi ne ɗimautaccen nan da ya ce min wai jami'a yake karatu. Dube shi, a haka ake karatu a jami'a? Wasan kokowa ai ba na gurguwa ne ba. Karatun jami'a wai har da su ke dai gane." Ita da abokiyarta suka fashe da dariya. Tanimu bai damu ba ya ce mata, "Gaskiya Sha'awa kin cika ɓaɓatu. Ba a yi mamakin ganin 'yar birni, 'yar jami'a, 'yar masu kuɗi a ƙauye, za a yi mamakin ganin ba ƙauye a ƙauye. Kai wannan yarinya akwai ki da kwaramniya. Halama motar ce ta biyo da ke nan, ba ke kika biyo da ita nan ba. Me ya faru? Tuƙin ne ya bashe ki ko wani saurayi ne ya bashe ki ya ajiye ki a nan? Matsalata da baƙauye kenan, bai san komi ba amma shi gani yake ya sani. Mutum ya yi tambaya kuma ya ba kansa amsa. Waɗannan tambayoyi wani irin ƙauyanci ne haka? Da ganin mu tsaye a nan kai ka san akwai matsala ne. To menene na tambaya? Kai in ma akwai abin da ya faru, me za ka iya yi mana?" Tanimu ya yi murmushi ya ce, "Zan baki shawara ne. Tunda tuƙin motar ya bashe ki har kike famar buga waya. Lalle banza ba ta kai zomo kasuwa. To duba Hajiya, in kin shekara buga waya daga nan ba za ki sami kowa ba yanzu." Ya gudu wuri a bayansa ya ce, "Kin ga tudu gashi can, ki bi ta nan ki karya ta can. A saman tudun ne kawai za ki samu duniya. Duk wanda ka son a ji shi a nan ƙauyen sai ya hau tudun can a wannan lokaci. Ƙauyen mu na cikin rafi. Da rana ba a samun duniya sai da maraice ko da sanyin safiya, sa'annan za a fi samun a yi magana a waya." Sha'awanatu ta dubi hanyar zuwa tudu ta yi saranda. Da waɗannan takalmi da tasa ba yadda za ta yi ta hau tudun da su, kuma gashi ba ta saba tafiya a ƙasa ba takalmi. Ana gani a idonta ba ta nan inda take, hankalinta ya tafi birnin ƙaƙanikayi. Tanimu ya fahimci taraddadinta, da haka ya sauko daga jakinsa ya kawo gunta.
Ya tura hannunsa zuwa ga sandar giya. Sha'awanatu ba ta zaci haka ba, ta ja dama ta makure a jikin abokiyarta wai kada hannun Tanimu ya taɓa ta. Tana duban hannun kamar wanda ya ga abin ƙyama. Bai damu ba, ya buga sandar hagu da dama, ya yi ji motar ba ta cikin giya, ya ga motar ba ta cikin birkin hannu, don haka ya jawo shi. Sa'annan ya kama makullin mota ya mirɗa shi, mota ta yi caccaka ta gwabce. Ya sake gwadawa ba canji. Daga nan ya sa hannunsa can ƙasa ya taso da makullin hancin motar, murfin hancin ya buɗe. Ya juyo ya tadda murfin hancin ya tokare shi, yana duba injimin motar. Can ya duka ya ji wata waya, ya gunce ta, ya sake cizo ta, ya fidda wani sashinta. Sa'annan ya ciro wata waya daban daga wani sashin wayoyi na motar, ya haɗa da wannan domin ta kai tsawon da yake buƙata. Ya gwada batur ya ga lafiya yake. Tanimu ya dawo ya sake sa hannunsa gun makullai. Sha'awanatu ta sake maƙewa, amma yanzu ba ta gusa ba. Tanimu ya mirɗa makulli, mota ta caccaka, fulugo suka amshi wuta suka ƙyasta wa fetur wutarsu. Nan da nan fisto ya haura sama da sauka ƙasa da saurin da ya saba. Mota kuwa ta ɗau zafi ta fara aiki zoi zoi zoi. Tanimu ya koma gun hancin mota ya ja kabureta, fetur ya kwarara cikinta, ya ba mota wuta ta ɗauka inji daidai. Tanimu ya gyara matsalar mota ta tashi, don haka ya kwaɓe marufin hancin motar ya rufe ta. To Hajiya Sha'awanatu, to Hajiya Sha'awa, motar ki komi ya yi daidai yanzu, amma ba ki da sigina ta hagu, domin da wayar sigina na miki gyara. Tunda hannunki ne, in ke ga dama ki fidda hannu in za ki shiga kwana. 'Yar birni irin ki, ki baro birni ki dawo gyaran mota nan ƙauye gun ƙauyawa. Ke wani irin tunani ne wannan? Amma tunda Bahaushe ya ce mai arziki ko a kwara ya sai da ruwa, ga su kin sayar har kin ci riba. In kun isa birnin inda wayayyun naku sai ki sa a dawo maki da sigina. Kash, tuƙa mota ba sigina ƙauyanci. Ya juyo gun Umaru ya kama jakinsa ya hau ya ce mu tafi baƙauye. Haka kawai ba ko sai an jima. Halama kyauta ka mata aikin. In bai cin kai ai sai dai ta kwana nan ko ta hau tudu ta kira bakanike in ya ga dama ya zo. Umaru ya ce wa Tanimu, nan ba wurin sai an jima ba ne, wannan ɗabi'ar 'yan ƙauye ce talakawa. A ƙauyenmu ta samu wannan matsala, duk da yake taimako ba dole ba ne, dole mu taimaka mata kada mahukunta su hana ƙauyenmu jin daɗin rayuwa. Ka ji sha'iri na cewa talaka ka arzuta ga ƙasa, amma fa ba shi ka moriya. Su taka ƙafa wasu jakuna, tilas su nemo cikin wuya. Ka gani, ashe dole ne talaka ba ƙauye ya yi wa masu kuɗi da iko hidima. To ka biya talakarka hidimar da ka sa shi balle har ka yi godiya. Don Allah mu tafi, in ji Tanimu. Umar ya juyo ya dubi Sha'awanatu tana zaune haka kurum, motar ta kuwa tana aiki a sannu amma ta kasa sa giya su tafi. Umar ya baro tana kallon bisan cinyoyinta. Duk abin da take tsammani da Tanimu ya bashe ta. Wannan shine na uku yana ƙin sayen tayinta, sai ƙara gwada mata karimcinsa da hanƙurinsa yake yi. Haka kuwa sai ƙara sonsa yake zo mata a zuciya. Ganin ta yi jangon, abokiyarta ta tambaye ta ko lafiya, ita kuma ta ce mata lafiya lau. Abokiyarta ba ta gamsu ba, da ɗan murmushi a fuskarta cikin hila ta ce, kar dai in ce wannan baƙauye ya kama ki, ina ma zan cin masa in faɗa masa ya yi babban kamu. Can Sha'awanatu ta motsa ta yi murmushi kuma kada ta bayar da kai ta ce, mai wulaƙanci, amma don Allah ke baki ga wani hali nashi ba, yana da haƙuri da dibilwa, duk yadda muke tsammanin sa ya wuce nan. Ta kama sitari ta mayar da birkin hannu ta ja mota suka tafi. Abokiyar tana kallon ta ce, wannan ba sai an faɗi ba, ai Bahaushe ya ce maza irin gujiya ne, sai an fasa akan san na ƙwarai, samun irinsa sai an tona. Shawara ta ki yadda wannan jan kai, miƙa waya yarinya, in ke yi sa'a a yi da ke. Kai wannan akwai ta da wulaƙanci, babu ko na gode balle sai an jima. Tanimu, ko kuna da wata azazza ne da ita, ko kuwa dai abin idan ana cin ɓore a bar tonon cikinsa ne? Ni a ganina duk ƙauyen nan baka da budurwa, to ko za ka yi ta daga can jami'a, ai irin wannan bata kamace ka ba, in ji Umaru. Ko ɗaya Umaru, har yanzu ba ni da budurwa. Waɗannan su ne 'yan birni ɗiyan masu kuɗi da kake ji tarbiyyarsu daban ce da tamu. Kai wannan in matata ce.
Ai sai na koya mata tarbiyya. Me za ka yi mata? Ai sai dai a ji ku, kullum kuna cikin jidali. Ubanta mai kuɗi ne, don haka ba ta ganin kowa da gashi, har da mijinta kuwa. Idan sun rabu da mijinta, wani ne zai ɗauka ba don halinta ba, don kuɗinta ne. Za ka aure ta ne don kuɗin ubanta ko don so? Don Allah abokina, raba kanka da wahala. Me kake tauna na baka na zuba? Ai dahuwar mutum mai ƙosai. Tun da wan safiken ɗaukar ƙasa, Mamman da Buba suka tara ruwa a kwatarnai da randuna da tuluna suka jiƙe ƙasa da Tanimu ya tara musu, suka baza mata laka kalle. Akan yi wa ƙasar haka domin ta yi ɗauri yadda ba za ta yi sauƙin tsotsar ruwan sama ba, balle yaɓi da laso ya darje ta, ko ruwan sama ya wanke ta. Mamman ne makwaɓi, ya shiga tulin ƙasar ya yi mata gando, kuma ya ce wa Buba ya cika.